Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Ya dai fi maka kwanciyar hankali. Kiran wayarka ake fa.
Ina gani. Ga dai su kawai.
Bari ne ɗauka tunda ba za ka ɗauka ba.
Ki ɗauka kamar ya.
A'a, to ai sai in ɗauka in ce musu kana gida ne, ba wani abu ba ne ai.
Ki bar su kawai.
Wai me yasa duk lokacin da ake maka waya ne ba ka son in kalli ma inda wayarka take? Me kake ɓoye ma a cikin wannan wayar?
Kawai. Ko kina zargi na ne?
To in dai ba wani abu ne a cikin wayar wanda baka son na gani ba, me a ciki dan na ɗauki wayarka?
Amina! Ya saki mun haka? Me yasa zaki fasa?
Ba na ce maka kar ka ƙara shigo min da shisha cikin gidan nan ba? Ban gaya maka ba?
Ok, kin gaya mun, sai in bi umarni kenan ko? Gidana ne fa, ni nake da iko da gidan.
To shi
Ni zan sa abin da nake so a gidan nan ko a in hana. Ko?
Eh.
To yanzu yau ɗin nan ma zan je in sake siyo wata.
To shikenan. Ni kuma idan zaka ka shisha so 100 gidan nan, sai na fasa ta so 1000 a cikin gidan nan. Yawwa.
Shisha yanzu na fara shigo da ita gidan nan.
Ni kuma yanzu na fara fasa ta.
Ko?
Eh.
To. Za mu gani.
Eh.
Akwai lokacin da zaki fasa hankalin ke tashi fiye da yake tunani wallahi.
Wallahi tallahi ba zai yi ba. Kuma na fasa ɗin, kai abin da zaka yi.
Wa alaikum salam. Hello, Uncle Ibrahim. Ka gane abin da yake faruwa, na kira wayar Baffa ya fi sau 10 bai daga ba. Saboda na da gida hankali na bai kwanta ba, saboda ina jin kaman deni anya ba abin da yake faruwa. To tun da kira nake ta yi, kira nake ta yi. A kunne take wayar, amma wallahi bai daga ba. Okay, to mu haɗa gidan, mu haɗa gidan. Ba ni rigar, ba ni rigar.
Abbas, me yake faruwa a cikin gidan nan?
To ai ko ina ce kuma babu kowa a cikin gidan nan.
Babu kowa.
Da akwai matsala. Jini ko ina a cikin gida. Kaga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abbas, jinin nan na lafiya ne kuwa?
Da akwai alamar tambaya game da jinin nan.
Gida babu kowa balle ka tambaya. Babu mai gadi, babu shi baffa, babu ita.
Uncle Ibrahim, me yake shirin faruwa?
Ka tambaye ni? Ni kai na amsa nake nema. Gida.
Hello? Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh. Shikenan, shikenan, ga nan zuwa, ga mu nan, ga mu nan. Wannan wayar da aka yi tana da alaka da wannan jinin.
Nawaye?
Jinin Baffa ne.
Eh? Jinin Baffa?
Ummi Sambo, Ummi, Ummi, Ummi. Soyayya ruwan zuma wataran maɗaci. Soyayya ita ce sanadin kuka, wata rana ta zamo sanadin farka. Ummi, Ummi Sambo, la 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 la. Ummi Sambo, Ummi Sambo, Ummi Sambo, Ummi Sambo.
Ya jikin dai?
Da sauƙi.
Ba wani abin da yake damun ka ba?
Babu.
That's good. Allah ya ƙara sauƙi. Hello.
Me yasa za ka shigo min daki ba tare da izini na ba?
Izini? Ni bakon hakan ne ni? Ai ba bakon hakan ba ne ni. Ke, Kubura, me yasa kika sa aka je har asibiti aka sace shi? Eh? Tambayar ki nake yi. Menene dalilin da yasa kika sa aka je har asibiti aka sace shi? Ki daina saurara, saurara, kar ki min wani shirme. Kin san dai Kin san me alaƙa ta da Baffa ko? Kuma ya gaya min kaf yadda kuka yi da shi. Kina son gaya miki yadda kuka yi da shi ne? Kina son gaya miki yadda kuka yi da shi?
Ka san me yasa na kira ka a gurguje? Abu ne da ya riga ya shafi Kubura da kuma matata Amina. To maganar Kubura ne ka riga ka sani. Irin matsawar da ta yi. To yanzu tashin hankalin shi ne Amina. Wato Amina ta fara zargina, tana tunanin wasu abubuwa, ta binciki wayata, bayan bincika waya na daɗe ta riƙa tambaya ta ina na je da sauransu. Na rasa yadda zan bullo al'amarin nan.
Kai Baffa, ya aka yi ka sake mata haka? Kai, mata, mata.
Wato ka san al'amarin ne ai, sai na bi ta a sannu, in ba bi ta a sannu ba sai ya zama matsala.
Abin da za ka yi, Baffa, I know you are very smart. Ka bi a hankali, saboda duk sanda ka saki Amina ta gane takunka da Kubura, akwai matsala babba. Ni dai ina shawartar ka ka bi a hankali, ka ƙara tsaurara matakai akan yadda kake mu'amalolinka, kuma ka kiyaye. Na san dai za ka iya taka tsantsan.
Ba da
Ka kiyaye. Hotunan tsiraici da bidiyo da kuke yi wa juna, kuke aiki wa junan, shi ta gani ya sa ta yanke masa wannan hukunci. Kin gamsu da wannan dalilin ko in ƙara baki wani?
Wallahi ba ni na sace shi ba.
Ya kike wannan magana? Idan ba ke bace, waye?
Wallahi ba ni na sace shi ba kai.
Ki dalla saurara da Allah. Duk wannan ba zai fushe ki ba. Kubura, menene dalilin da yasa kika tura aka sace shi?
Wallahi ba ni na sace shi ba, ina son shi. Kai ka san ina son shi.
Kubura, wannan shine san da kike masa?
Kai ka san shi ne farin ciki na, abin muradi na.
Da Allah saurara. Me yasa kike irin wannan maganganun ne? Wannan magana ba ta fushe ki ba. Ina son ki gaya min cewar me dalilin ki na sace shi. Kubura.
Wallahi ba ni na sace shi ba.
To in ba ke bace, wane ne ya sace shi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mummy, ina wuni?
Lafiya. Daga ina haka?
Daga gida nake.
To, sannu da zuwa.
Mummy, na zo ne akan maganar Baffa. Ni zaman da ne da Baffa asibiti jinyarsa da na ya gaya min duk abin da yake faruwa tsakanin shi da ƙawayenki. Kuma ya nuna min yayi nadama ba zai sake ba, ni kaina na yi nadama abin da na yi wa Baffa. Kuma ni na yafe mishi. Wallahi ba Umma kin san inda Baffa yake. Dan Allah ni ku dawo min da mijina.
Ke yanzu a tunaninki duk wannan abubuwan da Baffa ya kina tunanin shi kenan ke kin yafe mishi abin da ya miki? Kin yafe mishi abin da ya miki? Mutanen su ce ne can sakarkaru irin shi wanda suke harkokinsu su ne suka sa mishi doka ya ƙibi su kuma suka ɗauke shi.
Ni na yafe mishi kuma ya min alƙawarin ba zai ƙara ba, za mu yi zaman amana.
Haka ya gaya miki? Ki ce daɗin baki ya miki irin nashi da ya iya na maza ko da suke yi. Shine ke da yake yarinya ce biki san kanki ba, biki san me kike ciki ba, har kika yadda kika amince da maganar da ya gaya miki ko?
Dan Allah Mummy ki yi magana ni su dawo min da mijina.
Haka ne. Shikenan. Na san waɗanda suka ɗauke shi amma ba ni bace. Amma ba matsala, ki kwantar da hankalinki. Ne miki alkawari yau ba gobe ba. Baffa zai kwana a gidan shi in Allah ya yarda. Zan musu magana kuma zai dawo.
Zan tafi gida na bar yarinya.
To ki gaida gida.
Jama'an, tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta ƙunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!